Lórí ọ̀lànà aṣíwájú gbìyànjú àwa ọlọ́dẹ dààmú aṣíwájú do you.
Me yasa kare ko ya ƙoshi idan ya ga mushe sai ya ɗauka?
Ajiya bai dan gaba. To ya ƙoshi gobe zai ci ba? Yana da hankali kenan kara. Ai ajiyewa zai dan gaba. Kuma ya ci ya ƙoshi sai ya raina gobe. Shi da isan yunwa.
Wato sun manta Allah da ya ba su ajiya zai ƙara ba su a gobe ko suke wani kame kame.
Yanzu magun Allah suke nema. A nan Kano ba cewa kai wani mutum ne yake ba da mulki ba, ba zai bai Abba ba.
Wanda ya haifi kansa wane ne zai rene shi?
Shi zai rene kansa.
Eh.
Haifi kanka kuma ka tsaya wani rene ka? Ai wanda ya haifi kansa shi zai rene kansa. Wannan wani irin zance ne kake yin
Ba ka tsammanin tafiyar da gwamnonin nan suke suna tafiya ne su ɗaya a ƙarshe su abin zai faɗo kansu?
Ai ko gwamnan kara ne ba gwamnan ƙarya ba ne. Ko yara ne kaga sun yi dokin kara sun yi gwamnan kara, kauce ka ba su guri inda dama ka yi jinjina Kabiru sai ka zauna lafiya.
To ai amma an ce idan ka ga sai ka tuna da duhu, me yasa ba sa tsoron wannan tsarin?
Ai ba sa jin tsoron tsarin ne saboda sun shigo shi sun yarda da shi. Ita kuma duniya ai kan ka shiga jirgi kake shakkarsa ko kana a jira ne lokaci zai tashi ko?
Ta dai tabbata irin al'amarin nan ba sa yanka saniya da tausayi ko?
A in za ka ci naman saniya me na tausayin ta? Ai da a kauye ma ce aka yanka tausaya dabba kar ka ci ta zama haramun in ji mutanen gargajiya.
Ka a tausaya talakawa ko kaɗan inda ana da muradi kawai a tsallaka APC a sharo mu.
Shi talaka wanda tausayi za ka ce ba a yi nasa dan an canza jam'iyya.
Alhaji Garba, da gaske ne an ce AC ɗaya ya fi fanka 10 sanya ɗaki?
Wannan sai a tambayi Bature, shi yake da wutar lantarki. Amma mutumin Afirka an kai ma wannan magana ma ba zai gane ba. Mutum da wanda suke fama da fitilar kwai, Kabiru.
Ai an ce wannan tsarin naku kullum alƙawari ne a baka amma ba a gani a ƙasa.
To yanzu aka fara, mutum da wanda suka mulki Najeriya da alkawari suna tafiya ba su cika ba. A kirgo min daga farko zuwa yanzu Tinubu ne kadai ya kasa? Ba Tinubu ne kawai ya kasa ba. Kaga.
Na'am.
Ni ba kare Tinubu nake ba. Dan ɗan Najeriya ma ya gane cewa ni ba kare Tinubu nake ba. Ni ina magana ne akan goyon bayan gaskiya. Allah ne ya ba mu Tinubu dan shine daidai da mu.
Garba Kore ya ce masu tunanin za su yi maganin APC a ƙasa, to su shirya tafiya ƙasa domin za a yi ƙasa ƙasa da kowace irin jam'iyya tasu. Shugaba Tinubu ya koma a Kano, Abba ya koma Kano ta Arewa sai Baba Barau.
Abokin aiki, muna godiya Ubangijinmu, muna ƙara godiya ga Allah. Kaga dai ga gaskiya tana ƙara bayyana, ga abubuwa suna ƙara tabbata a Najeriya. Ka san jiya muka yi magana da kai cewa mai girma gwamnan Adamawa Fintiri ya shigo jam'iyyar APC.
Har ma mataimakin shugaban ƙasa ya karɓe shi a jiharsa.
Ya je ya karɓe hijiya ya kuma yi abin da ya kamata, masu girma a ƙasa sun je sun girmama. Ka gani mai girma Abba Gida Gida ya ji. Mai girma Sanata Barau shine babban bako a wannan taro, sai mai girma Kashin Shatima ko mataimakin shugaban kasa. Su Malam Nuhu sun karɓi baki. An yi abin arziki, kowa yana nagode, kowa yana nagode. Shi kansa Fintiri ina cewa ni ne da godiya.
Ce a jihar Adamawa duk wayar da ka duba ana cewa fallon ɗaya ce.
To ai fallon ɗaya ba abin banza ba ne. In fallon ɗaya wasa ne kowa ma yi fallon ɗayan mana. Shi Fintiri ai ya riga ya gama gwamna shekararsa 8 ko? Ko baran gaya ba wata magana Kabiru. Ko shi wannan wannan waƙa falle ɗaya ai manta asali ya yi, amma wannan kalmar da yi duk uban da ka gan shi a duniya an dai dan Afirka ne, dan Afirka kowanne iri ne fallen zane ne ya goya shi. Ko tun daga kan kakanni. Kwarai kuwa in dai ɗaya ya san girman goyo ai ba zai wasa da falle ɗaya ba. Falle ɗaya ba abin banza ba ne, mu muna girmama shi domin da shi aka goya kakanninmu, da shi aka goya mu, da shi aka goya mu.
Kana kallon cewa a jihar Adamawa APC za ta iya kai bantanta?
To ai ta ce, Adamawa ai ta APC ce. Wace jam'iyya ake Adamawa ba APC ba?
Garin da ake da Atikun.
To Atiku, Atiku Najeriya ta Atiku. Kaga Kabiru.
Na'am.
Mu muna ganin girman Atiku, muna ganin girman Atiku ba ne shi a ƙasa, ka gane?
Na'am.
Idan kai magana Kwankwaso da Atiku muna girmama su, dan mu abin da muke kallo ko mai yau ta yi, ai jiya ma ta taɓa yi ko? Ba abu ɗaya ba ne, ba sabo ba ne labarin nan, ko ba haka
To ga jihar Zamfara shi ma gwamna Dauda yau an ce an karɓe shi.
Mai girma Abdulaziz Yari da mai girma Matawalle da ɗan autansu zannan ba gudu, wato sun yi abin da ya kamata a garin Zamfara su ma. Ka san wani babban ɗakin taro nasu na musamman da suke tara yaya da jikoki su ja kunnensu nan aka haɗu.
Na'am.
Kowa ya zo, mai girma gwamna Dauda ya yi godiya. An karrama shi an mutunta shi ma yau ɗin an yi bikin karɓarsa. To ai haka za mu yi ta kaga tuwon girma miyar salama ji Bahaushe ko?
Amma Alhaji Garban tambaye ka, idan ɓera mai da tarko kayan wasansa a ƙarshe a magana za ta ƙare.
Bai san tarkon ba ne, wannan yin sani ne, ai shi yasa ake gudun jahilci Kabiru.
To ba ka tsammanin wannan canjin sheka tun da ana yi ne ba tare da ra'ayin al'umma ba kamar an yi ba ai ba?
Su waye al'umman kaga, ka bi doka da oda ka zauna lafiya, ka ji Kabiru?
Na'am.
Doka Wani misali, Kabiru, bari ka ji wata rashin kunya ta ɗan siyasar Najeriya, Kabiru. Wai tsohon gwamna ne fa sai ya kallaci sabon gwamna sai ya ce gwamnan banza. Shi fa an ka ɗaga shi, kowanne tsohon gwamna da yake tutiya ya taɓa yin gwamna so biyu shekara 8 ko? Bayan ya sauka daga gwamnan fa bai daina tutiya da ya taɓa yin gwamna ba. Bare gwamnan da yake kai. Kuma mutum ya raina gwamna, ya tuna nasa gwamnan sannan yi. Sannan yi shi wali ne? Ai mu ba mu raina gwamna ba. Duk mutanen nan da suke zagin gwamnonin nan su fa tsofaffin gwamnoni ne yawancin su. Kana tsohon gwamna kana raina gwamna, da mai kai suna, da mai aka san ka, da mai kasa rigar da kasa. To bismillah, Kabiru.
Wanda ya haifi kansa, wane ne zai raine shi?
Shi zai raini kansa. Haifi kanka kuma ka tsaya wani raine ka? Ai wanda ya haifi kansa shi zai raini kansa. Wannan wani irin zance ne kake
Ba ka tsammanin tafiyar da gwamnonin nan suke suna tafiya ne su ɗaya, a ƙarshe su abin zai faɗo kansu?
Ai ko gwamnan kara ne ba gwamnan ƙarya ba ne. Ko yara ne kaga sun yi dokin kara, sun yi gwamnan kara, kauce ka ba su guri, inda dama ka yi jinjina, Kabiru, sai ka zauna lafiya.
To ai amma an ce idan ka ga sai ka tuna da duhu, me yasa ba sa tsoron wannan tsarin?
Ai ba sa jin tsoron tsarin ne saboda sun shigo shi, sun yarda da shi. Ita kuma duniya ai kan ka shiga jirgi kake shakkarsa ko kana a jira ne lokaci zai tashi ko?
Ta dai tabbata irin al'amarin nan ba sa yanka saniya da tausayi ko?
A'a, in za ka ci naman saniya me na tausayin ta? Ai da a kauye ma ce aka yanka tausaya dabba kar ka ci, ta zama haramun in ji mutanen gargajiya.
Ka a tausaya talakawa ko kaɗan, inda ana da muradi kawai a tsallaka APC a sharo mu.
Shi talaka wanda tausayi za ka ce ba a yi nasa dan an canza jam'iyya? Talaka yana da jam'iyya ne? Kar ka ɗauka ga karma kai ma kar ka sa rigar da suke sawa su ƙarya. Mutum ya zo ya sa rigar talaka kuma talakan yake cuta. A baya ya cuci talakan, ya cuci talakan a baya, kuma yanzu ma talakan yake so ya cuta yake gaya masa. A Najeriya ne fa muka tsohon da yana yawo da takalmi a hammata, ina ana cutar talaka, in man fetur ya wuce ₦50 ba zan yadda ba, in ka ga tsaro ya wuce 24 hours da sanin gwamnati, in muka zo ya mun kau da tsaro. Ya zo shekara ta koyi tafi muna kuka. Abin da muka gani ba muka canji ba. Mu za a sake gaya wa talaka a labai da talaka a ma wa talaka, talakan shi ma lokaci ne za ku Kabiru.
Na'am.
Baban talaka fa yayi mulkin shekara 8 ya sauka kuma ya ma mutu. In dai baban talaka ne a Najeriya, Buhari ne baban talaka.
Alhaji Garba, ga tambayar nan ka ansa ta.
To an sa tambaya muni.
Me yasa kare ko ya ƙoshi idan ya ga mushe sai ya ɗauka?
Ajiya bai dan gaba. To ya ƙoshi, ya ƙoshi gobe zai ci ba? Yana da hankali kenan kara. Ai ajiyewa zai dan gaba. Kuma ya ci ya ƙoshi sai ya raina gobe. Shi da isan yunwa.
Wato sun manta Allah da ya ba su ajiya zai ƙara ba su a gobe ko suke wani kame kame.
Yanzu magun Allah suke nema. A nan Kano ba cewa kai wani mutum ne yake ba da mulki ba, ba zai bai Abba ba. Muka ce kuma mun dogara ga Allah, idan Allah ne ya bai Abba mulki to zai kuma bai Abba. In ko wannan mutumin ne ya bai Abba mulki to ba zai kuma ba shi ba. Ai Allah muka dogara da shi. Mu da muka tafi Shekarau aka ce Buhari ne ya ba mu mulki. Muka zo ta yanuwa ta biyu muka ce mun tafi sai makon Allah. Duniya ta ji abin da Shekarau ya faɗa.
To amma Alhaji Garba, kakka manta a ba a sama nunanniya gurgun biri babu yanda zai sai kallo sai hangenta.
A biri ba gurgu, in dai hawa sama ce ba birin da bai iya ba. Daga kallanta da adanta a sama biri ya wuce ya cinye kafara, me zai yi? Ai da wannan tana sama ne take zare mutum ido, amma biri ba ta zare mai ido ba, Kabiru.
Alhaji Garba, kan ku kai su ku baro su fa, ku ne musu kiɗan lalaji a ƙarshen su taka rawar bori.
Ka ga ina za mu kai su? Jam'iyya ce a Najeriya APC ake tunin ba ake yi. Kowa ya gama zagin sa. Mutum ka kawai ya ci ya koshi na ɗirka tunin ba a shar haka kwaram saboda lalacewar gari. Tunin ba Allah ne? Ba Allah muke nema ba, Allah ka bare mana ƙasa. Mu ba mu yarda wani mutum ne zai gyara mana Najeriya ba, Allah ya gyara mana
Da kake wannan magana sai ga wani malami, wato gani Umar Rabi'u Jahun, shugaban ƙungiyar malaman tsangaya ta ƙasa. Ya ce a daina kallon shugabanni, daina kallon laifinsu, malamai su tsaya su tunkari addu'a. Ya ka kalli wannan tsari?
To jiya muka yi maganar nan da kai, Allah ya ji kan wannan malami da albarka. Kaga shi wannan malami wane ne Jahun, wane ne?
Malam Umar Rabi'u Jahun.
Malam Umar Rabi'u Jahun, shugaban malaman tsangaya na ƙasa. Kana ji?
Na'am.
Shi kaga a garin Jigawa sai ya ce duk malaman Jigawa, ya ce ‘'yan ɗariƙa ku zo, ‘yan izala ku zo, ina ‘yan shi'a ku zo, ‘yan ƙalaƙato ya ce ku zo, ya ce ka ha ‘yan wasu sabaliya.
Amma da ‘yan harba ta mati.
Har da ‘yan harba kafar nan ya ce duk ku zo, har da masu farar riga ba bakar riga, har da ba sa sa mukulli, duk ya ana su malaman nan na Jigawa ya ce ku zo, ya ce to magana ta gaskiya shugabanni ba su za su gyara mana Najeriya ba. Ya ce mun tara ku ne a matsayin ku nan kowa malam ne, mu ba mu raina addinin kowa ba. Wannan malami ya ce Allah ji kan iyayen wannan malami. Gashi nan a Jigawa ya ce ba mu raina kowane malami ba, kowa ya fito da baiwar da Allah ya masa, mu roki Allah ya tsare mana Najeriya. Dan Allah dan Annabi da kowa aka yi a kowace jiha, muna kira ga jihohin Najeriya ku koyi da wannan malami na jihar Jigawa.
Akwai buƙatar mu saurari jawabin wannan malami?
Akwai buƙatar mu saurari jawabin sa, Kabiru, akwai buƙata.
Sunana Gwani Umar Rabi'u Jahun, shugaban ƙungiyar malaman tsangaya ta ƙasa baki ɗaya, National Association of Tsangaya Reciters and Memorization of Quran.
To Allah shi gafarta gwani, gashi ka zo cikin wannan zaure namu. Shin ga kuma ka zo wani yanayi da ƙasa take cikin ruɗani, kashe-kashe, hasaran dukiya, hasaran rayuka, barazana, rashin kwanciyar hankali, abubuwan da ba su misaltuwa. Shi me za ka yi cewa game da wannan abubuwan da ke faruwa a ƙasar?
To, su waɗannan abubuwan daman ba yanzu aka fara su ba, kuma ba za a gama su yanzu ba. Amma tun a lokacin baya ma da suke faruwa, Allah ya kawo mana mafita. Domin daman ya yi alƙawari, ya ce a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Shin dan adam kana tunanin dan ka imani, ka yarda da Allah, ka bi dokar duk da ake so ka bi, za a ƙyale ka, ba za a jarraba ka ba? Dole ne a jarraba ka. Tannan lazina min qablihim fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wa la ya'lamanna al-kazibin. An jarraba waɗanda suka zo kafin annabin ma, haka shi ma sai an jarraba. Haka mu ma mabiyansa, al'ummarsa, dole ne sai mun fuskanci wannan jarraba domin Allah ya ware tsaki da tsakuwa. So idan muka koma ga Allah, saboda me? Ai Allah ya sauka mana Alqur'ani, ya ce shifa'un wa rahmatun. Amma yanzu abin da nake so gaskiya, na ga ya kamata mu tashi tsaye tsayin daka mu yi addu'ar da gaske.
Amma Alhaji Garba, wannan ba naku ba ne?
To amma namu ne, ai yayi sa'a. Ashe kaga namun na kirki ne kenan mu. Mutanen mu suna ƙaunar Allah, suna roƙon Allah ko? Ka zo da gaskiya, Kabiru.
To amma Alhaji Garba, idan ruwa ya ɓaci, da me za a wanke ruwa?
Da ruwa za a wanke ruwa, ko a gyara ruwa da ruwa. Ai kaga duk ruwan da ya ɓaci ai hakura ake da shi a nemo mai kyau, Kabiru. Abin da muka yarda da shi. In dai tsoron Allah muke da ƙaunar Allah da ƙaunar Najeriya, mu tage da addu'a, ba abin da ya fi ƙarfin addu'a.
Amma an ce akwai duhun da baya buƙatar haske kuma, Alhaji Garba.
Eh, to kabari ai kaga yana buƙatar haske daga Allah ne, ba haske daga cocilan ba ko? Idan Allah ya haska maka kabarinka, da hasken ka zaka ji. In ka ga kabari yayi duhu, da duhun ka ji. Haka ne, Kabiru?
Kai na ba duniya almara.
Kaga malaman nan fa, Kabiru, malaman nan ba ma wai 'yan ta'adda ba, shugaban ƙasar ma in suna son su sallame shi, ai ba da tsine tsine za su sallame shi ba, da sun ce Allah ya rabbi, sai Allah ya sallame shi ko?
Alhaji Garba, da gaske ne an ce AC ɗaya ya fi fanka 10 sanya ɗaki?
Wannan sai a tambayi Bature, shi yake da wutar lantarki. Amma mutumin Afirka in kai ma wannan magana ma ba zai gane ba. Mutum da wanda suke fama da fitilar kwai, Kabiru.
Ai an ce wannan tsarin naku kullum alƙawari ne a baka, amma ba a gani a ƙasa.
To yanzu aka fara, mutum nawa ne suka mulki Najeriya da alkawari suna tafiya ba su cika ba? A kirgo min daga farko zuwa yanzu, Tinubu ne kadai ya kasa? Ba Tinubu ne kawai ya kasa ba. Kaga ni ba kare Tinubu nake ba, dan ɗan Najeriya ma ya gane cewa ni ba kare Tinubu nake ba. Ni ina magana ne akan goyon bayan gaskiya. Allah ne ya ba mu Tinubu dan shine daidai da mu. Allah ne ya ba mu Buhari dan shine daidai da mu. Allah ne ya ba mu Obasanjo tun farko, ya ba mu Jonathan. Dan Najeriya Allah yana ba mu daidai da mu. Ai Allah baya ba da shugaba wanda ba daidai da mutanen garin ba. A tambaya, ga Qur'ani nan, ga littattafai da aje a tambaya.
Yaya kake kallon nasarar shugaban ƙasa a cikin APC a zaɓe na gaba?
Ai shugaban ƙasa ya zama shugaban ƙasa karo na biyu. Abba Gida Gida a nan Kano ya zama gwamna. Duk gwamnonin nan da suke neman tenuwa ta biyu, kowanne ya koma. Da ikon Allah ya ci zaɓe. Me za ka yi masa? Me za ka yi mar? Kafar Allah yi ikonsa, ba kai ne za ka yi iko ba, ba kai za ka yi zage-zage Allah ya canza ba.
To da me za a rufe mana saboda lokaci na baba?
To muna ƙara gode wa wannan malami na Jigawa, wannan arama na Jigawa, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Malaman Jigawa, muna gode muku, kuma muna roƙon malaman Najeriya daga kan Kano zuwa kowace jiha, Katsina, Sokoto, Kebbi, Jigawa, Adamawa, Gombe, duk Taraba. Duk malaman da suke ƙasar nan su haɗa kai kamar yadda na Jigawa suka haɗa kai suke roƙon Allah ka tsare mana ƙasa. Qur'ani ba ƙarya ba ne, duk wanda ya roƙi Allah zuciya ɗaya Allah zai karɓa. Wannan shine, Kabiru.
Olórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú, àwọn ọlọ́tẹ̀.